أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muka faɗa, muka shelanta, muka yi sanarwa cewa duk bawan Allah da yake so zai taimaka ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hikima da basira da magani da shawarwari, muna gayyata shi ya zo wannan gida na Tilawa TV domin tattaunawa da shi, domin al'umma su amfani da shi. Idan kuma ya gayyace mu mu zo inda yake, insha Allahu za mu iya zuwa ko mu tura wakilanmu su fira da shi. A irin wannan ne muka samu wasu bayan Allah suke ta taimaka ma bayan Allah, ba za mu san iyakarsu ba, da karatuttuka da magunguna kala-kala. A irin wannan ne muka samu wani bawan Allah ya yi karatu akan abin da ya shafi basir. Bacin ya yi karatun kuma ya gano wasu abubuwa wanda za a iya amfani da su a yi magance basir kowane iri, ko mai tsiro ko mara tsiro. To alhamdulillah, mu dama abin da muke so a sanar da mu ko mu sanar da al'umma. Ka ƙara mana ilimi, ka karantar da mu, za mu gaya ma al'umma kuma su haɗa. Abubuwa ne guda biyu su za a haɗa a yi amfani da su. Na farko, za a iya samun kitse na sa, kitsen sa ko kuma kitse na rago. Wannan shi za a ɗiba daidai gwargwado, a sa shi akan wuta, a riƙa narka shi. Bacin an sa shi, sai a ɗibi wato garin tafarnuwa, sai a haɗa a ciki, yana kan wuta, a riƙa juyawa. In ana juyawa kar ya tsinke, zai zama kaman kakidi. Ko da ya tsinken ma dai, in aka aje shi, wato aka sauke shi, zai zama ya daskare kamar kakidi. To wannan shi ne za a riƙa lakuta in za a kwanta ana matsi da shi. Ya ce da Allah a gaya ma mutane shi ya yi kuma ya ba da an yi a nan ƙasar da ba da ƙasar nan ba. Duk mutumin da ya wannan, in dai basir ne kowane iri, insha Allah sai ya fita da shi. Bare ma a ce Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, mutum ya sha basir, ya sha maganin basir, ya fitar da na ciki, in dai na dubura ne, to za ka rabu da shi cikin yarda Allah. To ya ce mu faɗa kuma mu mun isar, kuma idan kuka gwada kuka ga yayi, ku isar. Amana ce. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Masala.